Wannan ƙungiya mai albarka, ina farin cikin gabatar miki da wannan kaya da wannan ƙungiya ta fara.
Kamar yadda kuka sani cewa dai wannan foundation, AK Foundation, wato Aminu Kano Foundation for Good Governance, ta samo asali ne tun daga tafiyar PDP a gidan da Dauda Lawal Dare tsawon shekara 2.5 da suka wuce. Kasancewa wannan foundation ita ce zuciyar wannan gida. Wannan foundation tana da rassa local government 14. A state level, wannan foundation tana da mutum 25 wanda su ne state exco na wannan foundation, wanda an samo su ne daga kowace local government. A local government level, wannan foundation tana da mutum 30-30 wanda ita ce exco na wannan foundation. Idan ka buga 30 sau 14, zai baka mutum 420. Ga mutum 25 na state exco wanda su ne mutum 445. Wannan foundation ta je local government 14, inda ta zagaya zuwa ward 147 da ke Zamfara, inda muka kaddamar da mutum 20-20 a ta matsayin exco na wannan foundation. A ward level muna da mutum 2,940. Wannan foundation ba ta tsaya a ward level ba, ta yi takaki zuwa mazaɓa 3,529 da a cikin Zamfara, inda ta kaddar da mutum 50-50, wanda muna da mutum 170,000 da kwara 350 gaba ɗaya. Wannan foundation ta baro wancan tafiyar ta bi wannan tafiyar ba don komi ba, don ɗaya ta ɗaukaka mutanen da a cikin Zamfara zuwa tudun na tsira. Wannan foundation, ranar 24 ga watan Disamba na shekarar da ta wuce na alif 2022, wannan foundation tana gidan mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar, inda aka anshi wannan foundation. Ranar 16 ga watan Januwari na wannan shekara na 2023, His Excellency gwamnan Zamfara kuma gwamnan gobe Allah ya so ya yarda, Dr. Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, Shattiman Daular Usmaniya, ya karɓi wannan foundation 16 ga watan Januwari 2023. A yau mun tsaya yau a gabanku a wannan rana mai ɗimbin tarihi a gare mu domin jaddada mubaya'a mu 100% zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad MON Matawallen Maradun. Za mu yi amfani da wannan dama a yau don bayyana mai girma gwamnan Zamfara kuma gwamnan mu na gobe karo na biyu insha Allahu, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wasu daga cikin ayyukokin da wannan foundation ta tsara aiwatarwa tun daga mataki na jiha har zuwa mazaɓu 3,529 da ke cikin wannan jiha, don ƙara ɗaukaka darajar mai girma gwamnan jam'iyyar APC, jam'iyyar APC da 'ya'yanta zuwa mataki na gaba. Ya mai girma gwamna, za mu mayar da hankali matuƙa wajen haɗa kan jama'a da inganta hanyoyin ci gaban wannan jam'iyya ta hanyar fito da sababbin tsare-tsare don kafa tubalin nasara mai daraja gwamna Zamfara a karo na biyu insha Allah. Muna ba mai girma gwamna tabbacin cewa cikin ɗan lokaci kankane da suka rage kamin zaɓe, za ku ga ayyukan da wannan foundation AKF za mu yi, kuma za ku yaba da salon aikinmu insha Allah. A ɓangaren 'yan adawa kuma, muna ba mai girma gwamna tabbacin cewa za mu yi duk mai yiwuwa wajen ganin mun kullo da sababbin dubarun hanyoyin tuntuɓa don da ya ce mai daraja gwamnan 'yan sauran mutanen da suka rage cikinsu. Kuma kamin ranar zaɓe, jam'iyya mai mulki ta APC ta cikin ta cika cincin, kuma da yardar Allah za mu ba jam'iyyun adawa tazara mai nisan gaske insha Allah. Muna bayar da tabbaci ga mutane cewa ta wajen mata, ta wajen matasa da mata da ma'aikata, mai daraja gwamna in Allah ya yarda ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen lalubo hanyoyin tallafa masu. Muna kira ga ɗaukacin al'ummar wannan jiha da ku ci gaba da ba mai girma gwamna cikakken haɗin kai da ƙwarin gwiwa. Kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati ta mai girma gwamna, Allah ya kawo ta ne da ƙarfin addu'o'in, kuma duk wani mai imani bai jayayya da hukuncin Allah. Jayayya da gwamnatin Dr. Bello Matawalle kamar jayayya ne da ikon Allah, domin da Allah ya san ba shine mafi alheri ga al'ummar jihar Zamfara ba, da bai kawo shi ba.
Muna kira da babban murya ga sauran waɗanda ba su riga suka karɓi wannan tafiya ba da su gaggauta shigo cikinta tun lokaci bai kure ba. Muna roƙon mai girma gwamna da ya duk mai yiwuwa wajen ganin cewa 'ya'yan wannan foundation na AKF local government 14 a kowane mataki sun mori wannan tafiya da Allah ya bashi, don yin sakayya gare su cikin soyayyar da suka nuna wa mai girma gwamna jam'iyyar APC. A ƙarshe, muna ba mai daraja gwamna tabbaci da yardar Allah ba za mu ba shi kunya ba a cikin gudanar da wannan aiki. Kuma muna mai jaddada mashi cewa za mu yi aiki ba dare ba rana don jawo hankalin jama'a da kuma ɗaga kimar jam'iyyar mu ta APC a Zamfara. Kamin mu rufe wannan jawabi, bari mu yi amfani da wannan dama mu jinjina ma shugabannin kwamitin karɓar 'yan wanka na jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato Distinguished Senator Tijjani Yahaya Ƙaura Tafidan Ƙaura da sauran mambobinsa, bisa ga jajircewa don ganin cewa wannan taro ya tabbata. Muna ƙara godiya ga sakataren gwamnatin Zamfara, wato Alhaji Kabiru Balarabe Dan Isa, da irin gudunmuwar da ya taka da gwagwarmaya da goyon bayan da ya ga wannan foundation don tabbatar da wannan taro da muke yi ya tabbata, wanda ba don shi ba da kuma ƙoƙarinsa da wannan taro yau da bai tabbata ba. Kamin mu rufe abin magana, muna godiya ga dukkan shugabanni waɗanda suka halarta wannan taro, musamman shi shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, wanda shi ne muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, da muƙaddashin kwamishina na ƙananan ma'aikatu, sannan da muƙaddashin Abdulaziz Yari Abubakar, da kuma wakili na kwamishina na Commerce and Industry wanda yake yana wurin ga, wato SA na gwamna Suleiman Zumunci. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Da kuma wakiliyar shugaban mata ta Hajiya Rabi'a Bauchi, wadda aka turo ta wakilci Hajiya Aisha Waziri Maru. Muna mata godiya, muna mata barka da zuwa, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ya mai daraja gwamnan jihar Zamfara MON Dr. Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, Barden ƙasar Hausa, Shatima Daular Usmaniya. A kamin in aje abun bayani, zan amfani da wannan dama in kira ga uwayenmu mata da maza, musamman mata. Mun sani Bature yana cewa, "If you educate a woman, you educate a nation." Mata ku ne uwaye. Yau mace guda tana iya juyar da mace 1000. Shi yasa ilimi ga mata yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin idan ka ilmama da mace guda, za ta ilmar da mace 1000. So muna amfani da wannan dama mu kira gare ku da ku ba gwamnan jihar Zamfara goyon baya da tabbatar cewa Allah ya mai da shi bisa ga wannan mulki karo na biyu. Insha Allah rabbi ba za ku yi da na sani ba. Mu muka yi wancan tafiyar kuma muka baro ta. Mun san abin da a can, mun san abin da annan. Idan mutum ya ce zai baka riga, to ka diba na wuya ne, sannan ka dibi su wane ne za su yi wannan tafiyar wadda idan Allah ya ba ku gwamnati za a yi da ku. Don haka Hausawa na waɗi da gina rijiya ƙwan yasa, da gina rijiya ƙwan yasa. Da wannan muna neman goyon bayan ku da ku dangwala mai APC sak, ku tabbatar da alƙawarin da muka ɗauka na ba jam'iyyar adawa tazara mai nisan gaske ya tabbata. Kuma ina da tabbacin duk mace da ke wurin da in Allah ya so yarda ba za ta ba gwamnatin Bello Matawalle kunya ba, za ta yi ta zaɓe shi. Gwamnatin Bello Matawalle ya yi aikoki, mu muna da evidence na nuna Bello ya yi aiki a cikin jihar Zamfara. Mun sani kuma ya yi ƙoƙarin kawo zaman lafiya da sulhu ta hanyar da ya fito na kawo sulhu. Kuma mun sani sulhun alheri ne. Bisa wannan, insha Allahu rabbi, za mu ƙaddamar da abin a ƙaddamawa zuwa ga Bello Matawalle na jaddada mashi ƙarfin gwiwa bisa ga sulhun da ya yi a matsayin gwamna na farko duk jihar Najeriya, duk cikin ƙasar Najeriya, wanda ya haɗa kan gwamnoni da mataimakansu da sun ka shuɗe. A karramawa zuwa ga mai girma gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma waɗansu daga cikinsu. A da wannan muke cewa wassalamu alaikum.
A na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da Allah ya sa aka gayyato ni a wannan taro mai ɗimbin muhimmanci. Babu shakka duk wanda ya shigo wannan ɗaki ya ga wannan taro sai mu ce alhamdulillah.
Iyayenmu ne, kuma an san ku da alkawari, an san ku da mutunci, an san ku da tsare amana. To ina roƙon Allah ya sa mu ƙara tsare amana ga ku ƙara riƙe alkawari. Babu shakka wanda ya shirya wannan abu, dattijo ga tashi mu ganka. Ni Allah bai sa ni san shi ba sai yau. Saboda haka na yi ma sani na alheri, Allah ya ƙara ma albarka. Kuma ina baka albishir, ka shigo a sa'a, kuma za mu tafi tare da bisa amana in Allah ya yarda. Wanda ka nuna dattako kuma ka nuna ɗan babban gida, hai ka taho da mutane, ya nuna da suturar ka kake ba zindir kake ba. To kuma muna roƙon Allah ya ƙara dawo ma da suturar ka, aikin da ka fara ka dage har zuwa jibi mu gani. Insha Allah za mu sake organizing taro don mu karrama ka a tabbatar da kai. Kamar wanda mai gabatar ya gabatar, ina wakiltar tsohon gwamna Shehu Malami Abdulaziz Yari Abubakar. Ya DJ, DJ ƙara. Dodo ala maimaita. Da farko mai girma zababben sanata na Zamfara ta Yamma ya ce in ba ku hankuri don da kai ne ya so ya zo wanga wuri wallahi. Amma wata lalura ta aiki ta kama shi, yanzu ya yankin Gumi, har garin Gayari, har Bardoki, har zuwa Bukkuyum. Ya ce da Allah ba ku haƙuri ba ta ya so ya gane ku ido da ido. Amma ya turo ni in wakilce shi. Amma kun san hular da babba ya sa ƙarami bai iya sa. Da ya zo da kai ne ba sa abin zai iya yi ba. Amma ni zai yi bakin ƙarfi na. To muna muku fata alheri. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kuma mai girma zababben sanata ya ce in tabbatar muku shi yana tare da matan jihar Zamfara. Kuma zai ci gaba da riƙe amana da kyautata ma uwayenmu mata, don mata gare ku muka dogara ga ƙuri'a biyu. Kun yi alƙawari za ku ba mu ƙuri'unku? Kun yi alƙawari? Kun yi alƙawari? To Allah ya saka muku da alheri. Hula ta biyu da aka samu mai nauyi ta, ina ganin yanzu shugaban ma'aikata ya samu ita. Ko da yake na gani ga takarda. Ko yanzu shi ya zama ba sani ba, ya kamata a ce an kai don mai kuɗi aka sa chief launcher. Ba ƙaramin mutum ba, za a sa head of service, wallahi ba bane. To, za ku yi haƙuri da abin da zai yi. A madadin mai gidanmu jagora ya ce ba ku haƙuri in ba ku naira miliyan 2. Ni yaro ne, zan ba ku naira miliyan 1. Kuma ba a taron mata babu a taron. Coordinator, matan gana ba su turmin atamfa 500. Da wata yana wani ya nuna jagora. Amma yanzu ne na gama, wakilin gwamna zai magana. Mun san abin da a gwamna. Da wata Allah ya nuna jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina tsaye nan a madadin Honorable Commissioner Yazid Shehu Dan Fulani, wanda ya so a ce ya samu halartar wannan taro, amma bisa wani uzuri da ya same shi suka tafiya da shi da mai daraja gwamna, ba su dawo ba kilan sai zuwa yau ko kuma gobe in Allah ya dawo da su. Ya ce in wakilce shi in ba da haƙuri, ba shakka ya so a ce yana wannan wuri. A madadin shi ya bani sako kamar haka. Na ɗaya, ya ce in sanar da ku mata, dukkanin matar wadda za ta jefa ƙuri'a, tabbatar da ta hito ranar jefa ƙuri'a tun da sassafe, kuma idan ta zo kada ta yadda ƙuri'a ta ta yi dameji, ta tabbatar da cewa ta jefa ma jam'iyyar APC. In ma ba ta iya jefa ta ba, ejen ɗinta ya jefa mata, ta ansa ta jefa cikin akwati. Ba illa ba ne don ka ce ejen ɗinka da ke nan na jam'iyyar kai jefa maka.
So mun ya Yazid ya bani wannan sako ya sanar da ku, kuma ina ƙara sanar da ku cewa ko da 8 za ta yi, tabbatar da cewa duk wanda za ta jefa ƙuri'a ta zo bakin gurin jefa ƙuri'a, kuma idan ta jefa kada ta yadda a yi damage. Sannan sako na biyu ce in sanar da ku, ba ku da masoyin da ya kai mai daraja gwamna. Mai daraja gwamna ya yi abubuwa da dama da suka shafi gehen kasuwanci. Musamman mai daraja gwamna ya tashi daga nan ya tafi har Central Bank, inda ya je meeting da shugaban gwamnan banki na Najeriya, wanda ya samu al'ummar jihar Zamfara tallafi da dama, kuma wasu da dama sun amfana, wasu kuma suna nan suna amfana. Akwai NG Cares, akwai COVID-19 da dama. Waɗannan abubuwa inda mai daraja gwamna ya samu, wanda yanzu haka suna nan al'ummar jihar Zamfara suna amfana da su. Daga cikin ayyukan da mai daraja gwamna ya yi, akwai shopping mall wanda ake ginawa a tsohuwar tasha, wanda aikin shi ya yi nisa. Ba shakka mai daraja gwamna idan ya ƙara wannan, al'ummar jihar Zamfara za su amfana da shi. Akwai shirarruwa da dama da mai daraja gwamna ya fara a gehen kasuwanci da masana'antu na jihar Zamfara. Saboda haka Yazid yana roƙon ku da ku ba mu goyon baya domin a samu mai daraja gwamna ya dawo don ya yadda wannan aiki. Sannan abu na uku shine, a matsayin shi na co-launcher na wannan gidauniya ta Aminu Kano Foundation, Yazid Shehu Dan Fulani ya ce kun san irin ƙoƙarin da yake ta yi kullum ba dare ba rana, shine gina marayu, shine kai marasa lafiya asibiti, amma duk da haka nan ba zai hana ya ba da tallafi a cikin wannan gidauniya ba. Ya umarce ni da in muku donation na naira miliyan 1 zuwa ga wannan foundation. Sannan ni kuma a matsayina na special advisor mai kula da ɓangaren gyara kasuwanni da wuraren kasuwanci na jihar Zamfara, na ba da tawa gudunmuwa na naira 200,000 zuwa ga wannan foundation. Salamu alaikum.
Mutunta ku saboda mu ma mun san kuna mutunta mu, kuma muna tare da ku 100%. To mata, ku buɗe idanunku. APC! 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 Zamfara! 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 To mata, mun san ku da alkawali, mun san ku da amana, mun san ku da riƙe alkawali. Ranar da za a je jefa ƙuri'a mata, duk wanda ta te gindin runwarta ta ce ina mai tsintsiya, ba shakka za a nuna a bari ba ku dama a nuna muku ko ku jefa ko a sa ku a jefa muku. Abin da zan gaya muku mata, wallahi an ce ya dodo da shi da shehi daidaitawa ce alheri ne. Dodo alheri ne, shehi alheri ne. Ya Ubangiji, don girman Alkur'ani, ya Allah, ya arhamar rahimina, ya Allah, ka mayan mana da dodo da dukkan 'yan takarorinmu. Ya Allah, sama da ƙasa, ya Allah, tun daga shugaban ƙasarmu ma ya lashe las. Allah, ka kawo mana dodo. Allah, ka mayan mana da dukkan 'yan takarorinmu. Assalamu alaikum.
Shugabanmu mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, matan ƙasar Hausa, Khadimul Islam. Ina neman izini da ba sai na ambaci manyan mutanenmu da ke high table ba. Abu na farko, mai daraja gwamna ya ce in sanar da ku yana ba da haƙuri saboda yanayin aiki. Kun san Allah ya sa ita ƙasa, Allah ya ba mu ita. Kuma abun alfahari, mai daraja gwamnan Zamfara suna gaba-gaba a wajen Tinubu. Ina ba ku albishir da cewa mai daraja gwamna ɗan Galadiman su Tinubu ne. Saboda haka mu adda sama, kuma insha Allah mu za mu karɓi ƙasa. Bi iznillahi ta'ala, ina ba ku tabbacin cewa idan Allah ya sa Tinubu suka fara mulki, Zamfara tana ɗaya daga cikin waɗanda za su ci gajiyar federal government. Shi wannan tabbas ne, kun gani da ƙuri'unmu. Saboda haka daidai aiki daidai sallama. Alhamdulillah, ina jajarta ma shi Honorable Kanoma irin ganin jama'ar da ya tara. Alhamdulillah, ba tara jama'a kawai ba, ka kalli irin jama'ar da aka tara, ka diba ka ga hasken matan da ke nan, ka kalli huskokinsu, ka kalli yadda suka zauna. Ba wadda ta zo nan ta anshi taro ko ta kwabo, don ka kalli yanayin su ka gani, ba almajirai ba ne. Saboda ina maka murna da irin tawagar da niga ka tara. Haka ma in na duba sai in ga majan yau ka an rinjaye mu. In ka duba sai ka ga matan su suke ta alhwasha, suna ta moci, suna ta me, amma in na duba gehen maza sai in ga kamar ba wata allura. Eh, ina mazaje? To dama dai mata suke dangwala ƙuri'a, saboda haka ina alfahari da ganin masu dangwala ƙuri'a suna nan tare da mu.
Baba, abu da stata baba.
Kuma kamar yadda ita yayanmu ta ce, maza suke ba da shugabanci. To maza ga masu jefa ƙuri'a, in lokaci ya yi ku fito ku yi musu kariya su dangwala ƙuri'a insha Allah. Da yake kusan jawabin da ya kamata a yi magabata sun yi jawabi, amma mai daraja gwamna jawabi aka ce ya yi, baya cikin masu launching. Ban san abin da ya sa ba a sa mai daraja gwamna cikin launching ba, kuma a matsayina na ma'aikaci, yi na yi bari na bari. To tun da ba a samu ga abin launcher ba, to sanin ka'idar ma'aikaci, ni ba zan shiga cikin masu launchers ba. Ko me kuka gani?
Gwamna yake hukunci ko ina.
To haka yake, idan na shiga cikin masu launching na saba ka'ida.
Wakilin gwamna kake. Wakilin gwamna kake.
To amma dai a matsayin shi mai daraja gwamna da zama na excellency, abinda aka nuni da excellency ba kure ba kuskure. To bisa ga haka ne zan ci goro da bakin His Excellency don ba a sa ni ba, don ba inda aka sa shi a nan ga jadawalin. To ba zan wuce tsohon gwamna ba, saboda dama shine jagora, shine gwamna kamin na gwamna. Bisa ga haka nan na ci ma gwamna goro, in za a ba da miliyan 1 insha Allahu da turmin atamfa domin matan nan da na gani guda 500. Kuma ina ba ku tabbaci, idan mai daraja gwamna ya dawo, bi iznillahi ta'ala zai gan ku, wancan kuma tsakaninku da shi ne bi iznillahi ta'ala. Za mu yi ƙoƙari mu ga shugabanku tare da wasu sun samu ganawa da mai daraja gwamna. Wannan goro ne na ci, idan ta yi ruwa ni ne, idan ba ta yi ba ni ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kaddamar da abin da kuka yi na ba da gudunmawa ga ƙungiya, Allah ya saka da alheri. Kuma wannan ƙungiya da wannan mutane, ranar zaɓe mata ku saka wanduna. Duk ɗan jam'iyyar da izo ba ɗan APC ba, ku ɗauki ɗan kwali ku zane shi, ku ɗauki kallabi ku zane shi, sai ya bar wajen. Sai kun saka kuri'a, sai kun tabbatar da kuri'a, sai kun tabbatar da hoton ya koma. Idan ba wannan kuka yi ba, ku kalli mutanen da suke kan tebur. Akwai wakilin Matawalle, akwai wakilin Shehi, akwai wakilin Marafa, akwai wakilin Deputy gwamna, akwai wakilin Yarima. A ce wai wani mutum ne tak har yana tutiya yana ganin cewa zai kada jam'iyyar APC, wallahi ƙarya yake. Ya kamata ku fito ranar zaɓe a zaɓi jam'iyyar APC. Mai girma, muna godiya ga abin da kuka yi. Allah ya saka muku da alheri da Yadda kuka ba da gudunmuwa kuka tallafa wannan ƙungiya, Allah ya sa ranar zaɓe rannan ne za a zo washe gari mu tara mutane, mu yi godiya, mu yi sujjada ga Allah, sannan Matawalle ya dawo karo na biyu da izinin Allah. Ba makawa, ba tabarwa wanda in ce to salamu alaikum, ana magana ne.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.